Da yake dai littafin za a iya dangana mun shi dan saboda duk maganganun da ke cikin wani. Asalin littafin ya samo asali ne a farko, akwai lokacin da aka ɗanyi ambaliyar ruwa ɗin nan a nan gare shekaru 3 ko 4 da suka wuce ko? To lokacin mun yi lacca a nan masallacin wanda take magana akan ibtila'i, yadda Allah ke jarrabar bayi da dalilan da ke kawo ibtila'i da kuma hikimomin da ke ciki da yadda ya kamata mu fuskanci duk abin da Allah ya jarrabe mu da shi. Lacca ce mai tsawo, kila waɗansu sun manta. To wannan dan uwa sai ya rubuce ta gaba ɗaya a rubuce, sannan kuma da kuma tambayoyi da ya masu muhimmanci kan abin da ya shafi tauhidi, rukunan imani, rukunan musulunci, alaka tsakanin rukunan imani da na musulunci, alaka tsakanin al-islam da tambayoyi dai a cikin tauhidi masu matuƙar muhimmanci. Shi ma a kasir muka yi duk sai ya hada sai ya rubuce su. Da hada sai ya rubuce shi kawo bisa ga cewa ya kamata a buga shi ya zama littafi. Na karanta shi gaba ɗaya ne dukkan gyare-gyaren da ya dace, saboda haka sai aka buga shi ya zama littafi. To kaga ta fuskar dukkan tunanin da ke cikin littafin dai tunani na ne da kuma bayanai na, amma wanda yake da falalaci ne ya rubuta shi shine dan uwa Malam Aminu Abubakar Gwandu, in ban na faɗi sunan daidai. Da haka kuma littafin shine aka kawo wanda ake, ina jin jiya an sayar da shi, yau ma haka, dan waɗansu ƴan uwa ne suka kawo daga Kano kan cewa daga nan kuma za su wuce wani wuri, suke magana cewa duk wanda yake da bukatan saya dai daga yau dai shine rana ta ƙarshe da za su sayar da littafin a ƙofar masallaci. Duk wanda yake da sha'awa zai je wurin su ya saya. Wannan yake cewa akwai hadisi daga Abdullahi bin Zaid cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani ruwa daban banda wanda ya shafi kansa, ya zo ya shafi kunnensa daban. Wannan hadisi da aka ruwaito aka ce bai haƙi ya ruwaito, sai aka ce amma Muslim ya ruwaito shi da cewa Annabi ya shafi kansa da ruwa wanda yake ba shine ragowar na hannayensa ba. Wannan duk yana nan cikin Ibn Hajar, sai cikin Bulugul Maram Ibn Hajar ya kawo shi da yan bambanta ba. Sai ya ce da ya kawo wannan ƙarshe cewa huwal mahfuz. Abin nufi hadisin bai haƙi na cewa Annabi ya zo shafar kunne sai ya ɗebi wani ruwan daban na shafar kunne ya taɓa hannunsa da shi daban banda wanda ya shafi kansa. Haka wannan riwaya ta ce. To wannan riwaya da bai haƙi ya ruwaito haka ya ce, amma a cikin riwayar Muslim abin da hadisin ya ce Annabi ya shafi kansa da wani sabon ruwa ba ragowar na hannunsa ba, wato ba ragowar na hannunsa ba wajen me, wajen wanke hannaye zuwa mirfaƙaini. Da zai shafi kai sai ya taɓa wani daban. Sai Ibn Hajar ya ce wannan ruwayar ta ƙarshe ita ce wadda aka haddace daidai, waccan ta farko kuskure ce. Kaga wanda suke cewa tajdidul ma'i lahuma suna kafa hujja da waccan ruwayar, ita kuma ruwaya ce da'ifiya. Hadisin ba cewa yayi Annabi ya shafi kunnensa da sabon ruwa ba wanda ya shafi kansa da shi ba. Abinda hadisin ya ce kamar yadda mahaddata suka haddato shi, Annabi ya shafi kansa da wani ruwa ba wanda ya wanke hannayensa da shi ba. Shikenan kaga wannan daban, shafar kai muke magana cewa dama ruwan da ka shafi kai da shi da shi zaka shafi kunne. Wannan kuma yake cewa an yi maganan kan cewa mutum zai iya yin liman, zai iya yin sallah a bayan bawa. Ka faɗi wannan magana kace dukkan mutumin da ya halatta ya sallah shi kadai, in dai sallarsa shi kadai in yayi ta inganta, to in yayi limanci ma kuma limancin sa ya inganta. To wannan ya hada har da mutumin da yake da salisul baul kenan, tunda shi ma in yayi sallah shi kadai ta inganta, to kenan in yi wa mutane limanci ya inganta. Wannan tambaya ce mai kyau. Abinda kawai ka faɗa ba daidai ba da kace na ce, a'a na ce malamai sun ce, ani ba da ta cewa cikin musulunci ba karanta wani ke ba abin da aka ce. Yawwa, malamai ne suka kawo ka'idar su na cewa duk wanda ya sallah in dai ya sallah shi kadai ta inganta, to da haka in yi wa mutane limanci ma limancin sa ya inganta. Ba ka da daman ka ce ai limancin sa ba za a bi shi sallah ba. To yanzu sai mu tambaye ka, in yi shi kadai sallar sa ta yi? In ka ce eh shi kenan. To nan wurin kaga bawa zai iya limanci, yaro wanda ba baligi ba zai iya limanci, fasiki zai iya limanci. Domin dukkan waɗannan duk wanda ya sallah cikin su shi kadai in dai ya cika sharuɗan sallah ai ta inganta. To haka kenan in yi limanci sallah duk wanda yake bayan sa ta inganta. Mai salasul bawl da ka kawo tambaya ce muhimmiya ƙwarai da gaske. Mai salasul bawl fi haqqihi huwa, kaga in yi sallah shi kadai ta inganta. To da haka duk wanda ya sallah bayan sa shi ma sallarsa ta inganta. Abinda malamai suka ce shine Ba za a sa shi ya zanto limami ratibi ba na yau da gobe duba da larurarsa. Limamin yau da gobe suka ce ba za a sa shi ba, shi ma sa shi din suka ce karhanci ne, ba sa shi kai haramun ba. Kun fahimci wannan matsala da kyau? To wannan shine za a magana game da wannan ko ansa game da wannan.
Malam, jami'in mace fa?
Eh?
Mace fa?
Mace ta yi me? Dawa.
A zuwa ga 'yan uwanta.
To in ta wayan mata yan wanta iganci limanci ya halatta.
Amma ban da maza ko?
Akwai wata tambayar?
Malam, magana tauhidin ba. Magana tauhidin.
Na'am, bismillah, ina zuwa kanka.
Wanda bai samu darasin ba aka makalla.
Wanda bai samu me ba?
Darasi ba.
Eh.
Dangane da akwai hadisin da suka yi magana kan zinari mata kuma wanda suka zo kuma suka hana.
To ƙyale ta wannan tambayar ba yau ba.
Assalamu alaikum.
Tana da lokacin ta insha Allah. Na'am.
Ina kuma addu'ar shiga cikin bayan gida za a iya kai shi a Hausance in ba ga da Larabci ba?
A mafi kyau dukkan addu'a da aka ce annabi ya ce kai za ka yi ne da larabci. In mutum baya iya ne da larabci sai ya faɗa da yarensa, ya halatta. Addu'ar dai ibada ce ko da wani yare aka yi ta, amma mafi kyawun al'amari shine ka yi ta cikin larabcinta.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, ya hukuncin addu'ar rigakafi a musulunci?
Rigakafi ya halatta. Duk addu'o'in da suke magana kan isti'aza suna nuna rigakafi kenan, tunda abu bai faru ba kake neman tsare kashi, ya halatta. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, tambayar guda biyu.
Shine me?
Ɗaya, yaya mata za su yi limami? Kuma na biyu, dangane da hadisin nan da kai ta a ƙarshe, ya halatta mutum don kwaɗayin shiga aljanna sai ya ce in ya mutu a cikin wasiyarsa ya ce malam wane da wane da wane, don yana kyautata musu, su ne malaman Ahlus sunna wal jama'a, su zo su yi masa sallah. Don haka ko da ba sa nan a jinkirta shi a ambaci wane zuwa lokacin da malaman nan suka rasu, idan aka samu a yi masa sallah ya yi, ya halatta.
Tambayar ka ta ƙarshe ita ta fi muhimmanci sama da ta farkon, da haka ita zan ansa. Cewa mutum ya halatta don kwaɗayin ya samu mutane na gari su yi masa sallah kafin ya mutu ya wasici cewa ko da ya mutu da Allah a nemo su malam wane da wane su yi masa sallah, waɗansu mutane da yake kyautata zato gare su, ya halatta. Musamman idan ana raye gari a cakuɗe tsakanin mutanen kirki da ba na kirki ba, tsakanin masu bin sunna da masu bid'a, kai wasici cewa ga iyalin gidanka ko da na mutu a nemo al'umma daga masallaci kaza ko unguwa kaza ko wuri kaza su zo su yi min sallah, wannan wasiya ce mai kyau, mutum zai iya yanta. Kuma lallai duk wanda ya wannan wasiyar iyalansa su yi ƙoƙari su zartar da ita. Inda gari duk sunna ne kowa, ko alal aqalli 70 80 cikin 100 duk Ahlus sunna ne, kaga an rinjaye bid'a, ba bukatan sai ka ce malam wani da malam wani. Amma in gari ya zanto a cakuɗa ke ga sunna ga bid'a ga sunna ga bid'a, to lallai ka nemi Ahlus sunna. Kuma wannan shine amfanin mutum ya rinka zuwa cikin mutanen kirki su san shi, dan in ma an ce wani ya rasu kowa ya ji eh na san shi, ya je masa sallah din. Amma idan mutum ya fahimci sunna yana bi shi kadai bai shiga cikin taron jama'a ba, kaga mafi karanci zai yi hasaran sallan mutanen kirki gare shi. In bida su taru su bubbuga sallah akan ka ba su iya ba, kaga mutum ya yi hasara mai yawan gaske. Gashi ko annabi ya ce dukkan wanda ya mutu aka samu mutum 40 da ba sa shirka, ai wannan ba ƙaramin sharadi ba ne ba. 40 da ba sa shirka suka yi sallah suka roki ceto cewa ya Allah ka tsamar da shi daga wuta, Allah zai ba su. Eh? To ka ce an samu mutum sama da 40 sun yi masa sallah, to amma da aka duba mutanen sun fi 40 yawa, an dai samu 40 wanda ba sa shirka, shi ma ya shiga ciki. To in ce maka me ya shiga ko bai shiga ba? Ya zama gwaranci kenan wannan. Ka yi haƙuri saboda galibin tambayar ka kwana uku a jere galibi irin wannan ce, yasa na ɗan zafafa ma haka, ka yi haƙuri. Ni ma jurewa ne, ni ma ka jure haka.